الحمد لله على إحسانه وشكره على عظم نعمته وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله صلى الله عليه وسلم وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wasulci ga mutanen farko da na ƙarshe akan su ji tsoronsa. Aya ta ƙarshe da Allah ya sauka Alƙur'ani bai ƙara magana ba ita ce: wattaku yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron wani yini wanda ake mai da ku zuwa ga Allah a cikinsa, sannan a sakan kawo kowace rai da abin da ta aikata ba tare da an zalunci kowa ba. Ya ku bayin Allah, wannan wata mai albarka fa ya zo ƙarshe, ya riga ya cika, babu ko abin da ke biyo bayan cika in ba ta waya ba. Wannan wata ya zo yana ba da baya da darajoji da ya zo da shi, wanda yinnansa suke ɗauke da shi, da kuma dandazon mala'iku da suke sauka da buɗe ƙofofin aljanna. Lokaci ya zo ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓe mana wannan wata da wasu abubuwa da bai keɓe sauran watanni da su ba, yi mana kyauta mai yawa daga falalolinsa, kuma ya nau'anta mana waɗannan kyaututtuka domin kowa ya samu irin kason da zai iya samun rahama da ita. Ya ku bayin Allah, gashi nan kuna gani waɗannan darare da suke ciki muke cikinsu su ne darare mafiya daraja a shekara baki ɗaya da malamai suka yi magana a kansa. Wannan wata wata ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙari a cikinsa, kuma musamman idan an zo waɗannan kwanaki na ƙarshe da muke ciki. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da an shiga goman ƙarshe to yakan raya dararensa da ibada, ba shi kaɗai ba, yakan tashi iyalansa, kuma yakan ɗaura zariyarsa mazaginsa, ma'ana wato yakan nisanci iyalansa, sannan kuma yakan yi ƙoƙari akan ƙoƙarin da ya saba yi a sauran shekara, kamar yadda Bukhari da Muslim suka ruwaito. Yan uwa masu albarka, rayuwa kasuwanci ne, ya rage gabawa ya yi abin da zai amfana ya rabauta, ko ya abin da zai nadama a lokacin da nadama ba za ta amfane shi ba. Lokaci da numfarfashi ƙididdigaggu ne, Allah ya ba kowa abin da zai shaƙa a ban ƙasa, da sun ƙare kuma dole ka amsa kiran Allah. Don haka nan mu yi amfani da waɗannan kwanaki 10 da abin da Allah ya keɓance su da shi na daraja, wanda daga cikin darajojin da Allah ya keɓance su da shi akwai daren Lailatul Qadari. Allah ta'ala ya ce lallai mu mun saukar da Alƙur'ani saukarwa ta gaba ɗaya tashin farko a cikin daren Lailatul Qadari. Me ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadari? Lailatul Qadari dare ne da ke da albarka, yake da alkhairi fiye da watanni 1000, kimanin shekara 83 kenan. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara cewa duk wanda ya tsayu yi sallah a daren Lailatul Qadari yana mai imani da cewa Allah ne ya ce a yi, yana mai neman lada a wurin Allah ba don duniya ba, to an gafarta mai abin da ya gabata na zunubansa. Imam Bukhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisi. Daga cikin abin da wannan dare ke banta da shi wanda sauran darare ba su da shi shine saukar da Alkur'ani a cikinsa tashi ɗaya, kamar yadda muka ambata, daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Daga nan aka saukar da shi tsawon shekara 23 zuwa ga farin jakada sallallahu alaihi wasallam. Allah ya siffanta wannan dare da cewa ya fi darare 1000 albarka. Allah ta'ala ya ambace shi da cewa dare ne mai albarka. Idan aka ce albarka, ana nufin tarin alkhairi wanda baya yankewa, alkhairi mai yawa, kuma ba za a zo wani lokaci a ga ya ragu ba, sai dai a ga ya karu. Wannan shine ma'anan albarka. Allah ta'ala kuma ya ce ya saukar da shi a dare mai albarka. Ashe dacewa da Lailatul Qadari ba ƙaramin alkhairi ba ne. A cikinsa Allah subhanahu ta'ala ke gafarta ma mudda gaba zunubai wanda mutum ya gabatar. Yana daga cikin girman Lailatul Qadari da Allah ya saukar masa da sura sukun da guda. Allah ta'ala ya ce inna suratul qadr inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
Keɓe ta da sura Ƙur'ani yana nuna matsayi mai girma. Daga cikin girman wannan dare, 'yan uwa masu albarka, Allah Ta'ala ya faɗa a bisa harshen annabinsa sallallahu alaihi wasallam, hadisin na na Aisha, annabi sallallahu ya ce ku nemi daren Lailatul Qadari a cikin kwanaki na mara a ƙarshen watan nan. Idan an ce kwanakin mara, su ne kwanakin wuturi, daren 21, 23, 25, 27, 29. Wannan kuma mai neman dacewa sai ya rufe diraren gaba ɗaya da ibada, kaga ya fita daga shakka. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da Allah ya yi umarni da shi wanda ake so musulmi ya aikata a cikin waɗannan kwanaki 10 akwai itikafi. Idan an ce itikafi, shine luzumtan masallaci amma ta hanyar yi ma Allah da'a. Ba a luzumci masallaci ana hiran siyasa ba, ba a luzumci masallaci ana cin naman mutane ba, ba a luzumci masallaci ana bige-bigen waya ba. Mai itikafi na gaskiya shine wanda idan ya shiga masallaci yakan yanke daga komai na duniya ya koma zuwa ga Ubangijinsa, yana ambatan Allah, baya ambatan mutane, yana dagewa da ibada irin ibadan da bai yi ba kafin shigowansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi itikafi a daren farkon goman farkon Ramadana, yayi a goman tsakiya, sannan kuma daga bisani ya koma goman ƙarshe, wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce a nemi Lailatul Qadari a cikinta. Ya ce sallallahu alaihi wasallama, duk wanda zai itikafi tare da ni to ya itikafinsa a goman ƙarshe, kamar yadda Imamul Bukhari ya ruwaito. Nana Aisha, Allah ƙara yadda a gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana itikafi a kwanakin goman ƙarshen Ramadana har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga itikafi, yakan shiga itikafinsa ne bayan ya yi sallah asubahi. Sannan kuma kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin na na Aisha, malaman mashabobinmu guda huɗu, Allah ya ƙara musu yadda da rahama, suka ce ana shiga itikafi wato a masallaci kafin faduwar rana, ma'ana kafin rana ta faɗi a ranar 20 za ka iya shiga itikafi, wannan ya halasta. An sunnanta ga mai itikafi ya shagaltu da ayyukan da'a, kuma an haramta masa ya tara da iyalinsa ko ya yi wasu abu da suke kama da wannan, domin Allah Ta'ala ya ce kada ku rungumi matanku na aure alhalin kuna cikin masallatayya kuna itikafi. Kamar yanda mai itikafi baya fita daga wajen masallaci sai idan akwai wata buƙata wanda babu makawa wadda ta amsa sunan uzuri. Ya ku bayin Allah, daga cikin abin da Allah ya halalta mana mu cika wannan wata mai albarka da shi akwai fitar da zakatul fitr, wanda ake ce masa zakkan kono. Ana kiranta da sadakatul fitr, wato sadaka ta tsarkaka, sadaka ta buɗe baki, wanda abin da malaman tafsiri mafiya yawa sun tafi akan cewa faɗin Allah da ya ce qad aflaha man tazakka, haƙiƙa ya rabauta wanda ya nemi tsarkaka ko ya tsarkaka, ana nufin wanda ya zakatul fitr ne. Wanda ya haka ya tsarkaka daga zunubai wanda ya aikata a cikin wannan wata, ko na wargi ko na kuskure. Wannan zakka tana matsayin sadaka da ke kankare waɗannan damuwoyi. Sannan kuma wannan abu ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajabta sa a bayar da sa'i na dabino ko sa'i na asalin wato shinkafa ko abin da mutanen gari suke ci, ma'ana abin da kake ci a bisa al'ada da shi za ka yi zakatul fitr. Kar ka zo kana cin shinkafa 'yar gwamnati, za a yi zakka ka nemo dawa ko gero wanda duk ya kwari ka ce a ba talakawa su ma su samu su ci. Allah mai tsarki ne, baya karɓa sai daga abu mai tsarki. Ka fitar don ka tsarkake kanka daga zunubai, ka fitar don irin abin da kai ma kake so Allah ya baka. Allah Ta'ala ya ce ba za ku taɓa samun aljanna ba har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wannan yana nuna mummunan halin wasu daga cikinmu waɗanda za ka ga irin abincin da suke ci, in sun zo fitar da wannan zakka sai su ba da abin da bai kai shi daraja ba, su fake da cewan ai an ce abin da mutanen gari suke ci. Eh, haka ne, amma kuma ai kai Allah ya baka abin da ya fi shi. Yanzu Allah bai cancanci kai masa godiya da irin abin da shi kuma ya azurta ka ba? Yan uwa musulmi, wannan lokaci da aka sa na fitar da zakatul fitr, ana fitar da shi daga daren ranar Idi. Kaddara gobe ne sallah, To yau da dare da an ce an ga wata, za ka iya fitar da wannan zakatul fitr. Wannan shine lokacin da aka sanya na ba da ta, kuma gaggawan fitar da ita sassauci ne ga 'yan uwanka talakawa mabukata, saboda amfaninta tsarkake rai da kuma tsarkake jiki da kuma taimakon 'yan uwanka da suke cikin raɗaɗin talauci da rashi. Wani la'alla in ya kwana har sai ya ce ya ci bashi, kila ya walakanta, alhalin gashi Allah ya sa haƙƙin shi a hannunka, kai ne kai jinkiri baka bashi ba. Wannan lokaci shine lokacin fitar da ita, daga faduwar rana har zuwa lokacin da zai kai ga liman ya zo an hau kan mimbari da sunan idi. Amma waɗanda ake ba da lokacin da ake ba da ta lokuta ne guda biyu. Na farko safiyar ranar idi, sannan kuma ba a bayar da ita har zuwa, a ma'ana an haramta ko kuskure ne mutum ya bari har a sauka idi sannan ya ba da wannan zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi Abdullahi dan Umar ya ce ya Annabi sallallahu alaihi ya umarni da mu ba da zakka, mu fitar da ita mu baiwa mutane, kamar yadda Imam Bukhari ya faɗa. Lokacin da ya halasta, kamar yadda muka faɗa, ana iya fitar da shi ma kwana 2 kafin ranar idi, ana iya fitar da shi kwana 1, awa 24 kafin ranar idi, domin ya tabbata daga Nafi', bararren bawan Abdullahi dan Umar, ya ce Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance yana fitar da zakkan kono ga ƙarami da babba a cikin 'ya'yansa, da duk wanda yake nauyin ciyarwansa yana kanka, shi ma za ka fitar masa. Haka Abdullahi dan Umar ya fitar. Sannan yana bayar da ita ga waɗanda suke amsanta, ma'ana wanda suka cancanci a ba su, kwana 1 ko kwana 2 kafin sallan idi. Daga cikin manufofinta rage raɗaɗi ga 'yan uwanka musulmi. Wani in ka bari sai an kai, to shi kuma ya riga ya shiga halin ha'ula'i, kila ma an walakanta shi sannan aka bashi bashi, wanda da ka bashi kan lokacin da ka tsiratar masa da mutuncinsa. Wannan baya halasta, kamar yadda muka faɗa, a jinkirta ta a kaita bayan sallan idi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya haka to ladan shi kawai ladan wanda ya sadaka ne, amma wannan daraja ta zakkan kono mutum bai same ta ba. Ya ku yan uwa masu albarka, ku yi aiki da shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan zakkan kono ana fitar da ita ne sa'i na abin da ake ci. Idan an ce sa'i, galibi yanzu an sauƙaƙe mana, muna da mudin nabi da ake saidawa ko ake amfani da shi wurin awo. Idan har baka samu wannan ba, malamai sun yi fatawa, ma'abota ilimi a wannan zamani da tsoron Allah, sun ce shine idan ta fuskan nauyi yana kai asalin wato a gamso ya kai kusan kilo 3 na abin da za ka fitar. Ka auna, in ya kai kilo 3 nauyinsa, to ya kai zuwa ga abin da malamai suka yi fatawa a kansa, ana bayar da shi ga mabukata da sauransu. Ya ku yan uwa masu albarka, a gurguje, abu na biyu da aka umarce mu a cikin a shari'a mu aikata a ƙarshen wannan wata shine yin kabbar bari. Allah ta'ala ya faɗi wannan a cikin Suratul Baqara aya ta 185, wanda wannan kabbara yana farawa ne daga faɗuwar ranar idi har zuwa lokacin da liman zai zo ya hau mimbari. Musulmai suna yin kabbara, mazansu da matansu, sai dai an sunnanta ga namiji zai kabbara a sarari a ji saboda 'yan uwansa su tuna a kasuwanni lokacin da suka shagala da cinikin duniya, sannan a gidaje da hanyoyi na tafiya. Ya halasta a ji musulmi yana kabbara a waɗannan kwanaki saboda girmama Allah da gode masa. Amma su mata an umarce su da su sirranta kabbaransu, saboda shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da shi, ya ce su yi kabbaransu su wato wanda yake a asirce. Yanda ake wannan kabbara kuwa shine mutum ya ce Allahu akbar, Allahu akbar so biyu kenan, la ilaha illallah, sai ya sake maimaita Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Haka ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka za ka yi ta faɗa. Idan ka gaji ka huta, in ka huta ka ci gaba. Kwanaki ne waɗanda za ka yi farin ciki da sakamakon da za ka gani a ranar alkiyama matuƙar ka aiki da su. Ya ku bayin Allah, abu na uku kuma shine abu na ƙarshe da aka umarce mu da mu aikata a wannan kwanaki shine sallan idi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci hatta mata su fita su tafi wurin idi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba umurtan mata a musulunci su fita su je wani wuri ba in ba sallan idi ba. Ba a taba jin ya ce mata su fito daga gida su je wani wuri ba, wato sai abin da yake sallan idi.
Wannan yana nuna girman al'amarinsa. Ummu Atiya, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu da mu fitar da waɗanda suke cikin jinin al'ada ma su tafi zuwa idi babba da idi ƙarama, na babbar sallah da ƙaramar sallah, da waɗanda suke 'yan mata ne ma wanda suka zamto suna haila, ko kuma 'yan mata, a fitar da su su je su halarci taron al'umma musulmi da addu'o'in al'umma musulmi da kuma kiraye-kirayensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta matan da ke cikin jinin haila su su yi baya, kada su shiga cikin mata waɗanda suke yin sallah. A keɓe musu nasu wurin su zauna, mala'iku su ƙirga cewa sun zo, gafarar da ake rabawa su ma a raba tare da su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi haka, sai wata mata ta ce da shi, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, akan samu ɗayan mu fa saboda talauci ko abin da za ta rufa da shi ba ta da shi, a gida kawai take zaune, mayafin da za ta sa ta fita wace ba ta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu yar uwarta ta rufa mata asiri da nata mayafin. Ashe wannan na ƙara nuna cewa ta yiwu yanzu muna murnan za mu je idi, wallahi wani cikin tashin hankali yake, kuma ɗan uwanka ne musulmi, kai kila kana da kaya huɗu, biyar, wani 10, wani 20, amma kuma baya tunanin ya makwabcinsa yake ciki. Don haka nan ku duba ku yi bincike wake cikin tsanani a cikin makwabtanku, ku rufa masa asiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk wanda ya tufatar da mumini, to Allah ya alkawari ran da za a tashi tsirara ranar alkiyama Allah zai tufatar da shi. Duk wanda ya yaye ma wani mumini damuwa, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya yi mishi damuwa daga cikin damuwoyin da za a haɗu da su ranar alkiyama. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da dukiyoyinku, wannan dukiyar ba za ta tabbata ba, wannan dukiyar ba za ta dawwama ba. Duk yanda kake riƙe da ita, wallahi wata rana taka za a fitar da kai daga gidanka sunanka matacce, ba kuma dukiyar da za ta bi ka kabari. Wadda ka ɗiba kai ma addinin Allah hidima, ka taimaki addini, ka taimaki al'umma, to a wannan rana shine dukiyar da za ta faranta maka rai sama da wadda ka taskace kana tsoron kada 'ya'yanka su talauci. 'Yan uwa masu albarka, a ƙarshe ana so idan mutum zai fita masallaci a sallan idi ƙarama ta azumi, to ya ci wani abu na ɗanyen dabino. Idan bai samu ɗanyen dabino ba, to ya ci daga busasshen dabino wanda yake da shi. Yin haka ɗin koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance baya fita. Daga hadisin Anas dan Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baya wayan gari ya tafi sallan idi har sai ya ci dabino. Kuma idan ya tashi cin dabinon nan yakan ci mara ne. Ma'anan mara, ko ya ci uku, ko ya ci biyar, ko ya ci bakwai, ko ya ci tara, adadin dai da ba zai rabu gida biyu daidai ba, shi ake ce ma mara. Gwargwadon bukatanka, gwargwadon abin da za ka iya ci ba tare da ka matsa mu kanka ba. Yana daga cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yin sallan idi a fili wanda yake wajen gidaje, a fita a tare a wannan fili. Kuma ana so idan mutum ya tafi ta wata hanya, to idan ya tashi dawowa sai ya canza hanya, kada ya zamto ta hanyar da ya tafi ta ita ya dawo. Sannan ana so ya zamto a wannan rana ka sanya turare a jikinka, sannan ka yi kwalliya, ka yi ado, ka fita fes-fes, saboda ka je ka girmama Ubangijin ka ganka cikin tsafta da karramawa. Wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Sannan suka ce ana so mutum, mustahabi ne, an so haka, ba laifi ba ne in baka yi ba, amma an so ka yi mata wanka kamar yadda kake yin wankan ranar Juma'a. Fa ya ibadallahi, malu bi sunnati nabi sallallahu alaihi wasallam wa akhtimu shahrakum bi khairi ma taqdiruna alai, fa inna Allaha azza wa jalla shakurun halimun yaqbalu tawbata wa ya'fu an sayyi'at. اللهم اغفر لنا وارحمنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين. اللهم إنا نسألك أن تجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.